Wadda dama nan suke so su kai. Tun malamansu na baya sun riƙa cewa wai duk Ƙur'ani ba inda Allah ya ce a so annabi.
To.
Tun can baya sun faɗa. To wannan gubai an shaƙa masa ita, mabiyan su ma yanzu malaman na wannan zamanin sun ci gaba da faɗi yanzu. Bari ku ji asali magana wajen manyan malamansu. Muna tare? To ku saurara da kyau.
A iyakacin ƙaramin ilimin da muke da shi, ban ga da ayar da ta zo ta ce ku so annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma ko magana ce ta ilimi.
To kun ji wannan, shi ya riga ya rasu, a Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya yafe masa kurakuransa, ya sa aljanna firdausa ta zama makoma a wurin shi. To bari ku ji bayan ya faɗi wannan maganai mummuna, to waɗanda suka biyo baya kaji sun gaji magana. Saurara ka ji wani abin da ya ce.
Ka aya ɗaya da ce umarni ta ce a so annabi, ko umarni na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i, wallahi ba za su iya kawo ba duk Qur'ani. In kuma akwai nasa 500,000.
Kaji, wai in mutum ya kawo aya da ta ce a so annabi cikin Qur'ani, to wai ya sa naira 500,000. Kai, Allah raba mu da talauci. Shi wai ya lissafa 500,000 a matsayin ya faɗi kuɗi ne na yake gani.
Haka yake.
Allah ka raba mu da ciya. Wai 500,000. Yo, ko gaba muke da kai duniya ba mu magana, ai ina yaba kai ita wannan. A ce dai ba mu magana kwata kwata. Wai lissafa yake shi nan ya faɗi kuɗi ne yake gani. Sai da ya cika baki saboda yana ganin girman su, 500,000.
Subhanallah.
Wannan dole dole wannan sun zama matsala mana a ƙasa mana.
Wannan gaskiya ne.
Allah shi kare mu, Allah raba mu da ciya.
Amin.
Allah raba mu da talauci.
Amin.
Allah raba mu da talauci. Kaga dai mutum zai faɗi dubu da wacce ake na ba da 500,000. Na ɗauka su kuɗi ya faɗi. Allahu akbar. Allahu akbar. To ba maganar zancen kuɗi ba. Ayar da ta ce a so annabi ga ta cikin Qur'ani, amma kuma ba wai an yi ne saboda ana so ka ba da wannan abun ba. Na farko, kaga tsabar rashin sanin balaga da kuma rashin sanin Qur'ani. Wallahi shi fa ya ɗauka babu a cikin Qur'ani, ba wai ya san aya ba ne ya ɓoye ta, a'a, ya ɗauka babu. Sai da ma Allah ya kawo ta a siga irin ta balaga, yace: "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha," sai yace: "Ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi," yace: "Fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri."
Ƙwarai kuwa.
Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ce: "Qul in kana aba'ukum," idan ubanninku da 'ya'yanku da 'yan uwanku da matanku da danginku da dukiyar da kuka tara da kasuwancin da kuke jin tsoron karewa shi da kuma gidajen da kuka gina, ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli, in su kuka fi so fiye da Allah da annabi, to ku je ku zanna ku lalace.
Ƙwarai ko.
Balaga Allah yake gaya maka cewa ka so annabi fiye da yadda zaka so uba, fiye da yadda zaka so ƴaƴa, fiye da yadda zaka so ƴan uwa, fiye da yadda zaka so mata, fiye da yadda zaka so dangi, fiye da yadda zaka so dukiya da harkokin kasuwanci da gidaje. Sai aka ce to ka so annabi da Allah fiye da yadda zaka so wa'annan.
Haka yake.
Ga aya kwance cikin Qur'ani. Kai kuma baka santa ba.
Bai santa ba.
Ita aya cewa ta ba wai maganin ma wai ka so annabi ta tsaya ta yi shiru ba, a'a, ka so Allah da annabi shine fiye da yadda kake son waɗancan abubuwan na jin daɗi da aka lissafa maka. Shine ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi. Idan kun fi son waɗancan fiye da Allah da annabi, to shikenan, fatarabbasu, ku je ku zanna ku lalace, hatta ya ce Allahu bi amri, har bala'i ya faɗa muku.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. To yanzu abin da nake so in yi tambaya dan Allah anan, shin yanzu kai a zatonka babu aya sai muka kawo ta, to inda da gaske babu ita, me kake nihi? Wani sako kake badawa kenan? Ka a so annabi, tunda ka ce duk Qur'ani ba aya da ta ce a so annabi.
Sakon kenan.
Sakonka kenan yanzu a bas son annabi kenan ko?
Ƙwarai ko.
In kuma ba haka kake nihi ba, ba za mu yi ma zalunci ba. Zo kai mana bayani me kake nihi don mu gane. Ba za mu zalunce ka mu ce kaza kake nihi ba, amma yi ma duniya bayani a gane, tunda kana nufin ka ce duk Qur'ani ba inda Allah ya ce a so annabi, to yanzu ya kake so a basan shi ko?
Ansa shi kenan.
In a basan shi, kaga sai ka kawo mana tsohon da kake so mu so, sai mu ci gaba da son shi kake nihi kenan ko? Wani tsohon ne kenan kake so a ci gaba da so daga cikin tsohin da ke duniya?
To.
In kuma ta tsohuwa ce kake so a so, sai mu ganta wace ce. Eh?
Saboda haka wannan saƙon da ke cikin wannan magana guba ce, yan uwa.
Guba ce, Wallahi.
Hattara. Guba ce. Mutum ya zo ya ce maka wai duk Qur'ani, bayan ga aya kwance, ya ce maka wai duk Qur'ani ba aya da ta ce a so annabi. Kai yanzu wannan magana ma baka jin kunya yin ta a duniyar musulunci? Ya kamata in mutum zai yi magana ya tauna ta yi. Eh? Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A yanzu wannan takaitaccen bayani ne, maudu'i mai taken: shin menene bambanci tsakanin ɗan Izala ba wahabiye da ɗan Tasine ko kuma ƙur'aniyu? Me bambancin su? Kai kake tuhumarsa wasu abubuwa babu su a cikin Alƙur'ani in ba a shigo hadisai ba. Kana nuna cewa babu yadda mutum zai yi ibada ba tare da hadisan manzan Allah ba. Kaga ku kuke buɗe ƙofa yadda wannan mutumin bawan Allah nan yake ragargazar ku, kuma yake jan 'yan Izala, yake muku ritaya. Kaga yanzu kalman da ya saƙon da ya bayar daga ƙarshe, ya ce ƙarshe to yanzu taslimi jadali, a ce daga Bakar Hannasi ba a samu ayan da ta ce a so manzan Allah ba. To me kake koyarwa a wannan karatu? Cewa aki annabi, aki shi kenan, aki annabi Muhammadu, eh, aki shi kenan. Wannan shi kake koyarwa? Shine kalma ne kaddara ya ce ba a samu wannan aya ba ta inda Allah ya ce a so annabi Muhammadu. To kai yanzu kana shela kenan aki annabi Muhammadu. Dala ina aikin basira? Dolo, jaki, dabba, ba ku da basiran da za ku tauna zance ku isar da sako wanda zai gamsar da mutane. Duk abin da zai taba kimar annabi Muhammadu shi kuke so ku yayata. To yanzu dai gashi nan, abin da ya sa na ɗauko wannan karatu, ɗan uwa, wannan Sahihul Buhari ne, wannan Sahihul Buhari ne. To a cikin Sahihul Buhari, a shafi na 10, a shafi na 15, a babu na 8, hadisi na 14 da 15: حدثنا أبو يمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو زناد. A'a, babun tukunan, babu hubbu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-iman, babu hubbu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-iman, babu hubbu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-iman. Babi ne da take magana, Imam Bukhari babu sukutum ya ware cewa son annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin imani. Duk mutumin da bai son annabi Muhammadu ba shi da imani. Wannan shine ma'anan babu. A ina? A Sahihul Buhari. A ina? A cikin Sahihul Buhari. Babu sukutum ya ware cewa babun son annabi Muhammadu imani ne, wanda bai son annabi Muhammadu ba shi da imani. Ma'ana shine aksin magana. A nan ne sai ya kawo hadisi cewa haddasana Abu Yaman qala akhbarana Shu'aib qala haddasana Abu Zinad عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: فوالذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده. فوالذي نفسي بيده, na rantse da Ubangijin da raina yake hannunsa, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum, ɗayanku ba zai yi imani ba, hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi.
Sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi daga iyayensa da 'ya'yansa. Imaninka ba zai cika ba sai ka so Annabi Muhammadu fiye da uwarka da ubanka, sai ka so shi fiye da matanka da 'ya'yanka. Imam Bukhari babu sukutum ya ware. Kai kuma kana challenging din masuka? Ai Allah ya ce, eh? Allah ya ce a iza kumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsa'u bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'abaini. To ina sauran ɓangaren? In baka shiga hadisai ba, ba za ka samu ba. To yanzu kai kuma kana cewa a Alkur'ani babu abu kaza, kana cewa a Alkur'ani ba inda Allah ya ce a so manzon Allah. Kai kuma abin da ke cewa idan hadisi da Kur'ani abu ɗaya ne, hadisi ita take fassara Alkur'ani, Kur'ani ita take fassara hadisi. To gashi kuma a cikin hadisi an fito karara manzon Allah yana cewa imanin kama ba za ta cika ba sai ka so Annabi Muhammadu. Da Allah, kai da kala kato, kai da Kur'aniyun, me bambancin ku? Me bambancin ku? Wannan kafirci ne, wannan kalma, wannan kafirci ne. Balle kuma ga ayan ya ja maka, ya za ka yi? Ga ayan ya ja maka, kuma ayan nan ita take fassara wannan hadisan. Kuma za mu kawo malaman hadisi sun fassara wannan ayan da hadisan. Afatumina bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Duk abin da zai taba mutuncin manzon Allah, ku a nan kuke. Hadisai in kuka ga yana cin mutuncin manzon Allah, to shine za ku ɗauka ku yayata. Yanzu ga hadisi ingantacce a cikin Buhari, yana manzala yana cewa imaninku ba zai tabbata ma sai mutum ya so ni, soyayyar ma sai ya fi ta ubanka, sai ya fi ta uwarka, sai ya fi na 'ya'yanka da matanka. To mu kara magaba a hadisi na 15: haddasana Yaqub bunu Ibrahim qala haddasana Ibnu Ulayya an Abdul Aziz bunu Suhaib an Anas عن النبي صلى الله عليه وسلم ها قال الحديث. وحدثنا آدم قال حدثنا شعيب عن قتادة عن أنس قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، والناس أجمعين. Kala ka duba ga hadisin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yuminu, aka koro isnadi har hanya ta zama biyu daga Anas dan Maliku, kala Annabi sallam sallam: la yuminu ahadukum, ɗayanku imanin ɗayanku ba za ta cika ba, hatta akuna ahabba ilaihi, sai na fi soyuwa a gurin mutum, min walidihi, daga iyayensa, wa waladihi, daga ‘ya'yayensa. Sai a wannan hadisin aka kamu ziyada, wannasi ajma'ina, sai ka fi son manzon Allah fiye da mutanen duk duniya. Amma katon banza dan iska, shi ana magana ka akan soyayyar Annabi Muhammadu, shi yana kungiyanci. Ka saya ma mana ka saurari maganan, in ba ta yi maka ba, in na malamin ka ya fi hujja ka ɗauka. Wawa dakiki, katon banza. Ana maganar manzon Allah, uwarka da ubanka yanzu ana cewa ka ajiye shi, ka fi son manzon Allah fiye da uwarka da ubanka. Amma kai kana nan kana dakikanci. Wawan banza, dakiki. Ai ana magana manzon Allah, ka ajiye ko ubanka ne a gefe, sai ka saya ka nusu ka saurara a ina gaskiyar take, sai ka ɗauka. Sai gani mutum kamar yana da hankali, amma wawa ne, dolo ne, babu ba hankali, girman burodi. Su saboda haka abin da ake magana, wannan malami da yake cewa bai ga ayan da Allah ya ce a so Annabi Muhammadu ba, me yake karantarwa? Me yake karantarwa? Me yake karantarwa? Kar a so shi kenan? Kar a so Annabi Muhammadu? Me yake karantarwa?
So saboda haka abin da ake magana yanzu a nan shine manzo Allah yake cewa Imam Bukhari da kuke cewa gashi nan Buhari Muslim, Buhari Muslim, to ga hadisi a cikin Buhari. Imani ne son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yanzu har abadan ya za a yi ɗan izala ya kure masu suka? Ka ce babu shi kuma ya kawo. Yanzu gashi nan hadisai guda biyu a babin imani ne son manzan Allah. Imam Bukhari ya kawo. Kai kuma kace daga Bakar hannasi baka ga ayan da Allah ya ce a so manzan Allah ba. Kuma a ainihin ijtihadin malamai cewa duk hadisi tana fassara Qur'ani ne. To ku yanzu ku kun ce babu aya daga Bakara han hadisi, to ya za a yi wannan hadisi, ina ayan da za a je a fassara shi da shi a cikin Alkur'ani? Ina ayan da za a je, tunda kun ce daga Bakara hannasi ba ayan da ta ce a so manzon Allah. To yanzu wannan hadisai guda biyu, ina ayoyin da za mu fassara da su a cikin Alkur'ani? To kaga yanzu me ya za yi? To wannan hadisi dan tasine in ya ce hadisin nan karya ne, kaga ta zauna, kaga ta zauna. Tunda kun ce duk hadisai ba sa karau da ayoyi Alkur'ani. In dai hadisi ta yi karo da Alkur'ani, in dai Qur'ani hadisi ba ta da masuguni a cikin Alkur'ani, to ba hadisi ba ne. To yanzu kai ka ce babu daga Bakar hannasi ba ayan da Allah ya ce a so manzan Allah. To kuma gashi a hadisi kuma mun samu a cikin Sahihul Bukhari, manzan Allah yana cewa la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. To tunda babu aya, ya za a yi da wannan hadisan? Kaga jefar da su za a yi kenan, jefar da su za a yi kenan, jefar da. To yaya wasu suka ba zai samu galaba a kanku ba? Yaya masu suka ba zai rusa addini ba? Wai kai kana gani wai maganan da Jafar ta jahilinci, duk duniya Jafar shi ya fara fada wannan magana. Saboda wai ku inda za ku yi trending shine da cin mutuncin manzan Allah. Allah ya sine muku albarka. To yanzu ga malaman tafsiri abin da suka fassara. Da ka ce ayan da babu, da shi masussuka ya kawo shi, ya ce aya akwai ta daram. La tajidu qauman yu'minu billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu. Al-ayatu summa amara ta'ala rasuluhu an yatawa'ada min asari ahlihi wa qarabati wa ashiratihi ala Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratakum wa amwalun taraftumuha ay iktasabtumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadun fi sabilillahi fatarabbasu. Gashi nan kararar aya ce, ba ma kamar yadda ya faɗa a sigar balaga Allah ya kawo shi. Sai da Allah ya lissafo abin da ɗan adam ya fi so. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harz zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Abinda ɗan adam ya fi so shine ya irga, in kun fi son wayannan abubuwan guda takwas da Allah ya irga akan Allah da manzansa, kuma da sigar hubbu aka kawo ma, ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi. Kuma ka gane cewa Allah da manzansa ba sa rabuwa. Sai Allah ya ce saboda ya girmama abu, sai ya ce kuma akan annabi ne ake magana a wajen. Sai Allah ya kawo shi ya hada da Allah ya ce ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi. Allah ya ce to fatarabbasu, ku yi zaman dako, za ku ga ƙarshen ku. Duk inda Allah ya ce ku jira, to kar ka jira, maza ka yi gaba, bala'i ne zai taho. Allah ya ce fatarabbasu hatta ya ce Allahu bi amri, hatta al'amuran ya zo, amri a nan hatta azabar Ubangiji ya zo ya same ku. In dai Kuli in kana aba'ukum, in dai ya gaya musu ya Rasulullahi, kul gaya musu ya Rasulullahi, su munafukai irinku da Jafar da kai barisan da duk makamancinku, Allah ya ce a gaya muku, kuli in kana aba'ukum, iyayenku, wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadun fi sabilillahi fatarabbasu. In dai iyayenku da ‘'ya'yanku da ‘'yan uwanku da matayenku da duk danginku da dukiyoyinku da kasuwancinku da ba ka so ta barbare, wa masakina tardaunaha, da kyawawan gidajen da kuka gina, ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi, in shine mafi soyuwa zuwa gare ku, in shine mafi soyuwa a wajenku, minallahi wa rasulihi, akan Allah da manzansa, Allah ya ce to fatarabbasu, yi jiran daku ta azaba. Aka kawo a ƙarƙashin wannan aya, ka gane cewa ana magana ne akan soyayyar Annabi Muhammadu. A ƙarƙashin wannan ayan sai aka kawo wakala Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya kawo a hadisi ta 4363, aka koro isnadi. Haddasna Kutaiba bunu Sa'id haddasna Ibnu Lah'ata an Zahara, haka koro har zuwa jaddihi, qala kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa akhizun biyadi, akhaza biyadi Umar bin Khattab, ya riƙe hannun Sayyidina Umar bin Khattab. Fa qala, sai Sayyidina Umar ya ce, wallahi ya Rasulullahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsiha, illa min nafsiha. Shi sai na Umar ya ce, wallahi ya Rasulullahi la anta ahabbu ilayya, kai ne mafi soyuwa a gare ni. A ƙarƙashin wannan ayan ya ce, wallahi ya Rasulullahi anta ahabbu ilayya, kai ne mafi soyuwa a gare ni ya Rasulullahi, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in, daga dukkanin wani abu. A wata ruwayar, ya Rasulullahi la anta ahabbu ilayya, kai ne mafi soyuwa a gare ni daga iyayena, daga matayena, daga dukiyoyina, daga ‘'ya'yana. A nan aka dunkule shi aka ce daga dukkanni, ya ce sai dai kaina, sai dai kaina ya Rasulullahi, kaina ne ba zan bayar saboda kai ba. Sai manzo Allah ya ce masa, ya Umar, bari mu gani a nan da ya kawo faqala Rasul sallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi. Ɗayanku imaninsa ba zai cika ba, in ji Umar. Ya Umar ya ce ka sani cewa ɗayanku imaninsa ba zai cika ba sai ya so ni fiye da ransa. Fakala Umar, sai na Umar sai ya sake juya ya ce, fa anta al'ana wa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsi. Fakala Umar, fa anta al'ana wallahi ahabbu ilayya min nafsi. A yanzu ya Rasulullahi kai ne mafi soyuwa akan raina, ma'ana zan iya in kashe raina saboda kai ya Rasulullahi. Yanzu na dawo kan turba, da ban gane ba. Sai manzo Allah ya ce masa, faqala Rasulullah al'ana ya Umar, al'ana ya Umar. A wata hadisin siga wanda na fara kowa cewa sai na Umar ya ce, ya Rasulullahi wallahi kai ne mafi soyuwa a gare ni akan uwata da ubana da matana da ‘'ya'yana. Ya ce raina ne kaɗai ba zan bayar ba. Sai manzo Allah ya ce, ilam ya Umar, kai sani ya Umar, la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi allati baina jambaihi. Wallahi tallahi imanin ɗayanku ba za ta cika ba sai mutum ya so ni fiye da ran da yake tsakanin hakan karansa. Sai na Umaru take ya dawo kan turba, ashe shi bai sani ba, da shi a kwanko yake.
A fanko yake. Kaga dai in dai soyayya ce, kowaye ka fi shi bayan manzon Allah, ka so shi fiye da uwarka, fiye da babanka, fiye da matanka, fiye da, to a soyayya an kure, amma banda manzon Allah, banda manzon Allah. Manzon Allah ya ce masa, ilam ya Umar, kai sani ya Umar, la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walad min nafsihi allati baina jambayhi. Sai mutum ya so ni fiye da ran da yake tsakanin hakarkarinsa kafin imaninsa ya tabbata, kafin imaninsa ya tabbata. To yanzu hukunce babu ayan da ta ce a so Allah daga Bakara hannasi. To yanzu kuma gashi a hadisan da littattafan da aka yarda da su a duniya, wanda a nan ne mahallin niza'i tsakanin Qur'aniyun da Ahlus Sunna wal Jama'a. Kaga yanzu to me za ku je ku gaya wa masussuka al'umman duniya su gamsu? Kuma kun ce hadisan nan su suke fassara Alkur'ani. Kaga ba ranan da za ku iya ku yaki masussuka kenan. Kai ka ce to abinda babu ma a Alkur'ani, to ya za a samu a hadisi? Ina faɗin Ubangiji ma faratna fil kitabi, ba abinda muka bari a cikin littafi. Ina faɗin Ubangijin wannan? Ma faratna fil kitabi, ba abinda muka bari a cikin littafi, inji Allah. Sai dai ilimin ka in bai kai ba. Sannan tambaya dai ta biyu din shine, wane sako kake bayarwa? Ba a ce a so manzon Allah ba daga Bakar hannasi, to wane sako kake isarwa al'umman manzon Allah? Su kishi kenan. In banda sinannen dakiki, wa zai yi wannan karatu? Karatu ya kare kenan. Shi yasa ake ce muku ku tatattun makiya Annabi Muhammadu ne. Yanzu inda zaka gane cewa misali wayannan tatattun makiya Annabi Muhammadu, duk abin da ya shafi Annabi Muhammadu a nan suke yaka. Amma inda zaka cire Annabi a cikin abu, to duk abin da zaka yi sun yadda. Duk abin da zaka yi sun yadda. Su ma za su tashi su zo taron, ko kuma a cikin abin da ake yi, in dai ka cire manzon Allah a cikin abin, to su sun yadda, to a zo a yi komai ba. Misali yanzu taron da muke na Maulidi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu zo mu buga kati, a zo a gyara wuji, a kawo rumfa, a kawo kujeru, a ƙawata wajen, a yi abinci, a yanka rago, a soya kaji, yadda muke maulidi, ko a stadium, ko a wani fili, ko a kofan gidanka, a tara jama'a, a gyara wajen, a cire sunan manzon Allah, ma'ana a cire maulidi manzon Allah, a zo a ce to za a yi makon sahabban manzon Allah. Duk 'yan izala da dogon gemun su za su zo su zauna, a ce sun zo makon sahabban manzon Allah, za su zo su zauna. To anan zaka gane waye ba sa so manzon Allah ne ba sa so. Hatta Imamu Ahlus Sunna zai zo ya zauna, hatta Dr. Bashir Alfurkan zai zo ya zauna, dukkan su za su zo su taru su zauna. Me suka zo yi? Makon sahabban manzon Allah. Me aka cire a taron? Iya sunan aka cire, sunan aka cire, maulidin manzon Allah shi aka cire a wajen. Aka zo aka ce makon sahabban manzon Allah, amma gurin taron benun ɗaya, rumfan iri ɗaya, irin abin da ake da duk a filin maulidi shi a zo a ƙawata shi, a yi komai, a dafa abinci. In ka ce musu wannan taron na makon sahabban manzon Allah ne, yawa hankalinsu ya kwanta, saboda su dama Annabi Muhammadu ne ba sa so. Inda za ka zo ka ce a'a, yanzu wannan taron da muka yi sunansa ba maulidi ba ne, sunansa taron faɗin a falalan tahajjud, wanda babu shi, Annabi bai yi ba, to za su zo su taru. A'a, wannan ka cire sunan maulidi manzan Allah, ka zo ka ce wannan abun za a kara wa malaman tafsirin Alkur'ani na karatu, saboda za a yi tafasir tafsirin malaman tafsirin Qur'ani na Ramadan, su ne za a yi musu bita. To duk malaman za su zo, duk za su zo, duk za su zo. To anan za ka gane cewa kiyayyarsu ga Annabi Muhammadu ne. Duk wani irin suna inda ake wannan filin, kar ka wahalar da kanka, duk kowane irin bidi'a, ko bidiyan yau aka kirkiro ta, Ko yau aka kirkira yanzu Qur'ani festival da aka kirkiro ba su shiga ciki ba. Su suka je suka karbo contract din. Ba duk duniya ba a taba yi ba. Amma gashi 'yan izala sun je sun karbo ta. Amma inda a cewa aka yi maulidi manzon Allah, za ce a bidi'a ce kaza da kaza da kaza. Amma da aka ce Qur'ani festival, sai aka je 'yan izala suka je suka karɓa, suka zo suna so za su yi. Amma kuma su ne masu cewa kullu bid'atin dalala wa kullu dalala, a kullu bid'atin dalala a wajen su a kiyayyen annabi ne. In ka sa Annabi Muhammadu a ciki, to su hankalinsu ya tashi, jininsu yanzu zai haura. Amma ka cire shi ka dawo ka ce makon sahabban manzan Allah, ka cire shi ka ce a za a faɗi falalan Qur'ani, a ka cire shi ka ce za a zo a faɗi darajan tahajjud, ka cire shi ka ce a'a za a zo a faɗi darajan falalan tafsirin Alkur'ani a cikin watan Ramadana, a duk za a zo. Shi ne ya sake cewa su makiya Annabi Muhammadu. Saboda ka yan uwa musulmi, Allah ya gaya mana ba abin da ya bari a cikin Alkur'ani. Kuma Qur'ani daga Bakara hannu nasi yabon manzon Allah ne. A yabi mutum da ba a so, a yabi mutumin da Allah bai ya son sa, a yabi mutumin da Allah bai ce a so shi ba. Duk wayannan ayoyi da Allah ya saukar na girman manzon Allah, na darajar manzon Allah, na kambama shi, wa tu'azziruhu wa tuwakkiruhu wa tusabbihu bukratan wa asila, ya fa allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli kajari ba'dikum li ba'di nan tabata a'malukum wa antum la tash'uruna. Innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum litaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Ya ayyuhallazina amanu innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la ya'qiluna. Wannan ayoyi burjak, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha zahrak wa rafa'na laka zikraka wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka. Duk wayannan ayoyi, wa innaka la'ala khuluqin azim, wayannan ayoyi da yake cika cikin Qur'ani dukkan nunawa yake yi a kiman zan Allah. Wannan ayoyin duk suna nuni ne a kiman zan Allah. Saboda haka daga nan zaka gane wayannan Allah ya jarrabe su da kiyayyar Annabi Muhammadu. Shi yasa ba sa gama rayuwarsu kaf a cikin alkhairi. To saboda haka Allah ya ce fatarabbasu, fatarabbasu hatta yati Allah bi amri. Barista, ka jira, ka jira al'amarin Ubangiji. Kai da Lawan Turamon, ku jira, da ire-irenku ku jira, fatarabbasu, ku jira. Ba ka ce ba inda Allah ya ce a so mun zato, ka jira, ka jira. Jafar ya jira ya ga nasa, kai ma ka jira ka ga naka. Wallahi Jafar ya riga ya ga nasa, kai ma ka jira ka ga taka. Fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la yahdi qawmal fasiqin. Saboda haka Allah ba zai shiryar da munafikai fasikai ba. Wallahu la yahdi qawmal fasiqin. Saboda haka ka jira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.